Bidiyo mai suna Makoma daga kamfanin Sultan Film Factory. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kamar yadda kuke gani a bidiyon mu ne, mun zo muku da sabon bidiyo mai suna Makoma. Wannan sabon bidiyo ne wanda aka fassara shi a cikin satin nan, kuma fim ne wanda zaka ji daɗin sa. Da haka kai tsaye idan kana buƙatar wannan bidiyo, ka biyo mu tun da farko har zuwa ƙarshe. Da fara dai, da wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka je ka danna alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai taimaka gurin ka rinƙa samun sababbin fina-finan mu akan lokaci kuma da zarar mun sake su. Sannan bugu da ƙari, duk wani information akan Indian Hausa da kake buƙatar ka rinƙa samu a cikin wannan tasha tamu ta Algaita Films, insha Allahu za ka rinƙa samu. Domin kuwa muna kawo duk sababbin fina-finai da zarar sun fito a kowane lokaci. Sannan bugu da ƙari, a kowace rana muna kawo fina-finai guda biyu ne a cikin wannan channel tamu. Don haka ga masu buƙatar su rinƙa samun bayanai da kuma fina-finan da suke kan fitowa ko kuma wanda suka riga suka fito, to kai tsaye dai kawai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka a kowane lokaci. Kai tsaye dai, kamar yadda na yi bayani, wannan bidiyo idan kana buƙatar ka sauke shi, duk bidiyon da muke kawowa yanzu akwai lambar wayar mu wacce muke ajiyewa akan wannan bidiyo. Na haka kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba, idan kana buƙatar sauke wannan bidiyo, ko kana kallon sa ne a Vidmate ko kuma kana kallon shi normal ne direct daga YouTube, to kai tsaye zaka ɗauki wannan lamba tamu ta waya, kai saving ɗinta a wayanka. In ya so sai ka mana magana ko ta WhatsApp ko ta Telegram. Hakan zai taimaka gurin mu maka bayani kuma mu gaya ma yadda tsare-tsaren mu suke. Ga masu buƙatar samun fina-finan mu akan lokaci ko kuma shiga group ɗinmu na VIP, su ma za su iya tuntuɓar mu ta wannan lamba ta waya ɗin. Idan kana buƙatar fim ne kamar guda ɗaya, ko kuma kana son shiga tsarin mu na VIP, ko kuma tambaya ko ba da shawara ko kuma wani ƙarin haske akan wani abun, insha Allahu duk ƙofar mu a buɗe take ta dai wannan lamba wacce muka ajiye. Mun gode.